To jama'a, assalamu alaikum. A gaskiya yau muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, kuma farin cikin ya fara ne tun daga lokacin da muka ji cewa insha Allah ɗan uwa daga division. Idan muka ce division, wannan division ɗin da ta zo ita ce farkon fari, duka a nan aka kyankyashe mu. Duk wani ɗan Hisba da yake Hisba a Zaria, a nan aka kyankyashe shi, kafin daga ƙarke cikin faɗaɗuwa da Hisba ta yi a ƙarƙashin jagorancin Malam Muhammad Sani Lawal, aka rarraba, aka rarraba, yankuna yankuna, area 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 area, har Allah Ubangiji ya kawo mu wato ainihin wannan area. Na zo na zama area commandant, ina jagorantar wannan area. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne da mutum zai yi ya ga wani abu na addini yana jagorantarsa kuma wannan abun yana ci gaba. Wannan wani abu ne mai matuƙar mahimmanci ga wanda yake da hankali, wanda hankalin shi yake hana shi aikata zunubi. Zaka ga wani abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci, kaga kana jagorantar wani al'amari kuma al'amarin yana ci gaba. So muna gode ma Allah da Allah ya kaddara mana haka, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana wato ainihin haɗin kai. Duk da ku sani, duk inda alkhairi yake sai Allah ya jarabce ka. Annabawa gaba ɗaya Allah duk ya jarabce su. Idan muka fara lissafawa, zaka ga abubuwa ga sunan masu tarin yawa na jarabawa wanda Allah ya jarabci wato ainihin bayin Allahnsa na gargari. Ana jarabtar mutum ne gwargwadon imaninsa, gwargwadon imaninka ake jarabtar ka. Har wani yake cewa idan ka ga mutum ba a jarabtarsa ko, to wallahi ya koma ya ma kansa tunani ya ce anya. So duk abin da kake sai ka dinga ganin matsaloli suna zuwa, abin da ake so kai haƙuri. So muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana haƙuri. Wannan tafiya ta uniform tana da buƙatar biyayya. Ku sani wajibinka ne ka gane wannan a gabanka yake. Kada ya matso kusa da kai sai ya ringa ganin da kai da shi ɗaya ne, babu. Ko a gidanku kana da wa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama furfura. Idan mutum ya girme ka da shekara ɗaya, wallahi har duniya ta ƙare babu ranar da zai zo, babu ranar da zaka wuce shi. Haka ne? Idan ilimi ne zaka iya wuce shi, idan kuɗi ne zaka iya wuce shi, amma shekaru baka isa ka wuce shi ba. In ka ƙara shekara ɗaya ya ƙara akan naka. Don haka ya ce a girmama furfura, a girmama wato na gaba. Da girmama na gaba ake samun tarbiyya. Lokacin da ku yanzu ba ku girmama ni ba misali, na ƙasa da ku in suka zo in ba su girmama ko za ku ji daɗi? Ba za a ji daɗi ba. To ita wannan tafiyar ta uniform ana so ne a dinga girmama na gaba, ana ba na gaba girmansa. Matuƙar ba ya ce a saba ma Allah ba ne, to kai mai biyayya 100%. Sai dai in ya ce ka saba ma Allah, to a nan gurin za ka kangare ka ce ba za a saba ma Allah da kai ba. Dan ba a yin da'a ga abokin halitta wajen saba ma Allah. Amma in ba saba ma Allah ba ne, a'a ra'ayina ne, ko ni haka na ga dama, ko haka ni nake so, sai in ce ba zan yi biyayya ba dan abin da nake so, wannan saba ma Allah ne. Saboda haka mu yi haƙuri, mu bi juna, dan kai ma na ƙasa da kai su bi ka. In babu shugabanci babu nasara a ko'ina. Ko mutum biyu ne manzo Allah yakan shugabantar da ɗaya, duk abin da ya ce a yi shi za a yi. To daga lokacin da kuma babu shugabanci, to rigima ta zo kenan. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan yana ganin wane wawa ne, wannan yana ganin aini na isa, ina da daman da zan yi kaza da sauransu. Duk wannan ba daidai ba ne. Wallahi idan muka yi haka, wallahi mun bi son ranmu. Wannan ina faɗa tsakanina da Allah ne. Ina yin wannan bayanin ne don kowa ya ji ya gane yanayin yadda aiki take. Muna fatan Allah Ubangiji ya sanya mu kowa albarka.
Amin.
Na sani dukan ku nan in aka ce Hisba, kowa ya san menene aikin Hisba. Umarni ne da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Wanda yake yin hani da mummuna yayi umarni da kyakkyawa, za a same shi na yin mummuna? To bai kamata a cikin mu a samu wani yana yin mummuna. A samu daga cikin mu ne ake samun matsala. Mu ba mu shirya kanmu ba, wanda bai shirya kanshi ba za a shirya wani. So muna fatan dukkan mu mu zama kamalallu, masu biyayya, masu da'a, masu kiyaye harshenan mu wajen dukkan abin da zai iya janyo mana waɗansu matsaloli na rayuwa. Mu zama masu adalci akan kowa. Adalci, in aka ce adalci, ka aje abu a muhallin shi. Idan yau kai ka saba ma wannan, shi na gaba da kai ne, ni ina gaban ku, zan ƙyale? Dole in zo in ce kar ka sake, wannan na gaba da kai ne, na kora ka. Idan ne haka na yi adalci ko ban yi ba? Amma daga lokacin da kai ka saba ma wanda yake gaba da kai, kuma ni ina gaba da ku, na ƙyale, na barka kake cin karanka ba babbaka, saboda ni misali kila ina da alaka da kai, kai dan anguwanmu ne, ko kai kanina ne, ko kusa da gidanmu kake.
Sai in ƙyale ka kai abin da kake so, ko da wannan yayi maka ba daidai ba, kuma abin da ya maka ba daidai ba ba saba ma Allah ba ne, sai in goyi bayan ka. Adalci ne? To ba adalci ba ne. Abin da ya kamata in nuna maka cewa wannan gaba yake da kai, in ka ƙara mai yana da ikon da zai yi kaza, yana da ikon da zai yi kaza. To haka kayan uniform yake, shugabanci kenan, wannan ya shugabanci wannan, wannan ya shugabanci wannan. Muna fatan Allah ya taimake mu, ya yafe mana, ya ƙara mana ƙaunan juna, ya ƙara mana son juna, ya taimake mu, ya sa mu rayuwa albarka. A nan akwai jagora Malam Aminu, area commandant na Ƙwarbai. Idan aka ce Ƙwarbai, muna girmama ta, mu ma duk daga nan aka yaye mu, duk wani ɗan Hizba nan ya fara. So muna mai barka da zuwa, kuma muna ƙara roƙon Allah, Allah Ubangiji ya ƙara mashi jagoranci.